Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Badariya babi na shida. Bismillahirrahmanirrahim. Hall ɗin da za a yi dinner ya cika makil da 'yan uwa da abokan arziki. Gefe guda iyayen amarya da ango ne mata a zaune. Kowa ka gani sai shan kumshi take yi, tana je kamar babu wacce ta fita haɗuwa. Can na hango anti da momi suna zaune, gefen su kuma Sista Hauwa ce a gefen su. Wato kawar anti ce, office ɗin su ɗaya, babu abin da yake raba Sista Hauwa da anti domin nasu ya zo ɗaya. Gefen su kuma ni da bestina ne a zaune da kuma Adda Hafsat da Adda Humaira. Kowar mu ta ci kalan nata gayan. Mu dai still anko muka yi da bestina, wata material ce mai shegen ɗaukan ido, red and black muka saka, sai ɗaukan ido muke yi. Kowane sai table ne da seat ɗin mutane takwas, wurin mu ya zama akwai sauran seat ɗin mutum ɗaya. Ɗayan gefen wasu 'yan jama'a ne zaune kyawawa kamar zubin Larabawa, don ba ƙaramin kyau suka mun ba. Tunda suka zauna ido na yake kansu domin ba ƙaramin kyau suka mun ba. Suna nan su shida a zaune, can sai ga sauran mata guda uku sun shigo, kowace tana ji da kyawunta da gayunta. Kai tsaye suka zo wurin mu suna kallon anti suna dariya. "Kaga manya, matar babban yaya," in ji wacce ta fi su girman tana zolayan anti. Wuri ta samu a wurin mu ta zauna suna gaisawa da su anti cikin murna, sauran ma suka gaishe ta suka koma ɗayan seat ɗin suka zauna. Ganin haka sauran mu suka taso ɗaɗɗaya suka gaishe su, ita kuma wanda ta fara zuwa wurin su ne wanda na ga suna kama da baba. Ta nemi wuri ta zauna kusa da su anti. Juyawa ne zan duba ɗayan side ɗin. Kawai sai ido na ya haɗu da bestie Baba Gana, ɗaga min gira ɗaya yayi yana murmushi, wani irin kyau bestie ya wanda ban san lokacin da na maida masa martanin murmushin ba. Kuma lokaci ɗaya na ji kunya ya kama ni saboda idon da ya sake kashe mu. Muna cikin haka sai na ji MC yana sanar da isowar amarya da ango, gaba ɗaya hall ɗin ya ɗauki wani kiɗa mai daɗin gaske. Ango ya sha wata ash shadda da hula ash, ba ƙaramin kyau yayi ba. Ya sa hannu ɗaya cikin aljihun shi sai wani takun faɗi yake yi. Ita ma amarya ta yi masifar kyau cikin wani ash dogon riga da silver head da takalmi, bayan su kuma abokan ango ne da amarya. Tunda suka shigo kamar an ce Yusuf ga riga, gaba ɗaya idon shi na kaina, yana bi na da wani ƙayataccen murmushi, yana ta girgiza kanshi irin alamar na yi kyau ba karya. Da sauri na ji yadda kaina don ni dai yana min girma a idona. Besti da sauran yan familin su ne suke ta liƙewa ango da amarya har su ɗinsu suka raka su. Bayan sun zauna na MC ya fara bayanin barka da zuwa wa ango da amarya, sannan ya kira Anti Fanna ya ce ta buɗe taro da addu'a. Bayan ta yi addu'a ta koma, aka kira babban abokin ango watan Yusuf ya zo ya ba da tarihin ango. Cikin takun kasita ya fito ya ba da tarihin ango, a ƙarshe ya je tsokana wa ango inda yake ba da labari wa amarya ta yage da hidima saboda kada wata ran ta ji ya ce mata jaririya. Yana faɗi yana kallon idona yana dariya, gaba ɗaya wannan aka kwashe da dariya. Shi kuma Hamma banda hararen shi babu abin da yake yi. Daga nan gawar amarya ta taso ta ba da tarihin amarya ta koma ta zauna, bayan hall ɗin ya ɗauki tafi. Sinsi ne ya ƙara ɗan bayani akan ango da amarya na raha, sannan aka kira friends da amarya su fito filin rawa. Bayan fitowar su gaba ɗaya filin ya kace mai da liki, duk yadda amarya ta so tashi ango ya hana ta. Daga baya aka kira amarya da ango a fili, amarya sai rawan kai take yi amma ango ko gizo bai yi ba. Ana ta kiransa ango ya yi shiru bai tashi ba, Yusuf sai magana ƙasa ƙasa yake mishi amma bai kula shi ba. Har sai da Anti Fanna ta zo daidai kunnen shi ta ce idan baka tashi ba ranka zai ɓaci. Zan haka bai ko ɓata lokaci bai miƙe hannun shi riƙe da na Zainab suka fito filin rawa. Tunda suka tsaya ya saka hannu ɗaya a aljihu ɗaya kuma ya riƙe hannun Zainab, ita kam sai rawa take shi kuma ta ƙura mata ido. Besti ne ya zo wajen da muke zaune ya ce Besti zo mu je mu yi liƙi, babu yadda na iya saboda anti tana mun kallon na tashi na je rigo hannun Besti Fina ne muka miƙe tare, dama anti ta ba kowan ma 5K. Besti da rawa ya isa gaban amarya da ango yana liƙa musu kuɗi, ido na kan shi. Cikin zuciya ta ce gaskiya Besti yana da kyau, gashi komai yayi burge ni yake yi. Haka muka je gaban su muka fara musu liƙi, tunda muka je idon Hamma yana kaina. Ni kuma na kasa mishi liƙi illa na yi wa amarya na yi wa Besti da Besti Fina. Yusuf ne ya taso da sauri yayi kanmu a take ya ɓare banta yana mana liƙi, kawai sai ganin Hamma muka yi ya kama hannun amarya sun fita a filin. Da sai da Yusuf suka bi bayan shi suna mishi liƙi har wurin zaman su, sannan suka juya wurin zaman su. MC kaman zai basa hall ɗin da karaɗi tun fitowar Yusuf yake cewa ga babban aminin ango, ga babban ƙanin ango.
Kai jama'a, a ba wa jigajigan taron bikin fili. Kowansu cikin burgewa ya koma wurin zaman shi. Yusuf ne sun kuyo daidai kunnen Hamma ya ce, "Aboki, gaskiya jaririyar nan tana da kyau. Zan kaɗa zigiya kenan. Ashe gaskiyar ka da kace mace chocolate mai hips da bobs ta fi kowace mace quality. Yau kan na yadda, domin da ta tashi kaga yadda hips ɗinta suke juyawa kuwa. Wannan idan ta zama cikakkiyar yaya mutum zai yi? Wayyo Allah, ina wuta." Hamma ya jefa Yusuf. Wani banzan kallo ya bi shi da shi kamar zai kifa mishi mari, ya ce, "Ashe haka kake? Ban sani ba. Idan banda neman ka zubar mana da kima a idan yaran nan, tunda na fita baka taso ba, sai da jaririyan nan suka fito sannan ka tashi. Ko kunya babu ka fito." Yana hararan Yusuf yana magana. Dariya Yusuf ya ce, "Ina jin daɗin kalman jariran nan a bakinka, amma ina tsirata maka wani abu," ya faɗa yana miƙewa daga sunkuya wanda ya yi akan Hamma yana dariya. Tsaki Hamma yana sake duban inda yake zaune, wanda shi dai bai san me yasa ba, daga ya ganni a wuri sai ya ji idon shi baya iya barin kallo na, ko dan irin kallon da nake da shi ne oho. Filin aka ba wa iyaye su fito babu kunya, sai ga su mama da su Anti Falmata ta kawayensu a cikin fili, an saza musu waƙan uwa sai taka rawa suke yi. Anta ce suka miƙe tare da wannan yar uwar su baban da momi da Sista Hauwa suka yi filin rawa domin su yi manne. A lokacin kuma ango da amarya suka fito domin yin liki wa iyayensu. Dasti ne ya zo ya tashe mu, ba don nasu ba na bi shi muka yi filin rawan. Muna cikin liƙi can ƙasa ƙasa kawai na ji an riƙe hannuna. Irin riƙon da ba kowa ba ne zai iya lura. A hankali na sunkuyar da idona na bi hannun da ya riƙe ni da kallo, babu tantama hannun Hamma Umar ne. Ɗago idona na yi da sauri na kalle shi, amma ko kallon inda nake bai yi ba. Ƙoƙarin ƙwace hannuna na yi amma na kasa. Harara na yi ba tare da ya sake hannun ba. Nake kallon amaryar shi yana ta duka mata murmushi, ita ma murmushin take mishi. Kuka ne kawai ban yi ba da na kasa ƙwace hannuna. Duk abin da muke idan Yusuf na kanmu. Da dabara ya matso kusa da mu daidai kunnen Hamma ya ce, "Kana tsoron jaririyar tamu ta faɗi ne? Babu komai, bar ta, zamu kula da ita ni da Baba Gana, don wallahi mun damu da ita, ga ta yar duma-duma. Yogurt kenan." Yana magana bakin shi ɗauke da wani ɗan iskan murmushi. Da sauri Hamma ya saki hannuna yana ji kamar zuciya za ta faɗo. Wai mai ɗan iskan nan yake nufi da wani yar duma-duma? To mai ya gani a jikinta? Bai san lokacin da ya ji ya yi tsaki da ƙarfi ba, wanda har sai da Anti Fanna ta dube shi. Samun an sake min hannu da wuri na yi sit ɗinmu na zauna, zuciyata yana ta bugawa. Besti ne ta iso inda nake, ta ce, "Besti, kawai sai na ga kin tafi kin bar ni." Kawai na iya cewa na yi shiru da bakina. Bayan sun je sun zauna ne aka ce kowa je ya yi sirrin kanshi. Ni dai ko kaɗan ba zan iya cin komai ba, don babu abin da nake so irin na ga ya kwanta a gida. Abin da ya dame ni don ji nake kamar har yanzu hannunmu yana haɗe, duk jikina rawa yake yi. Antina ta kira sunana ta ce, "Tashi ki ɗebo abinci mana, ko so kike mu ɗebo muku?" Tana miƙewa daga zaunen da take. Ta kaina ne yake mun ciwo, na ji bakina yana faɗi. Kallo na ta yi ta ce, "Hala gajiyan hanya ne da kuma hayaniya," sannan ta wuce suka tafi da su momi. Besti ta ce, "Bari na ɗebo miki, kin ji besti na?" Besti Baba Gana kawai na gani a kai na ɗauke da plate da juice a hannun shi, gefe na ya zauna yana cewa, "Sorry my dear bestie." Wai kan yake cewa sorry, na kawo miki ki ce mu gudu gida. Ina sauke man murmushi yana ajiye plate ɗin. Daga inda muke zaune ido na ya sauka akan na mama, banda harara na da take yi kamar idon ta zai faɗo. Da sauri na sauke kaina ƙasa, dan daga inda nake ina ganin wani tsaki da ta ja. Lokaci ɗaya na ji kamar zazzaɓin gaskiyan na son ya rufe ni. Kamar an ce na sake duban Hamma, shi ma still harara na yake yi. Ji na yi duk taron ya fita a raina. Muna haka har su anta suka dawo tukun ya miƙe ya bar wurin. Muna isa gida ba tare da na yi wanka ba kawai na cire kayana na kwanta. Duk mitan da besti take yi ban kula ta ba. Da kyar na samu bacci ya ɗauke ni. Tunani na me na masa suke harara na. Da safe da wuri muka tashi muka je ɗakin antu muka canza bedsheet, sannan muka fara gyaran ɗakin. Besti kuma toilet ta shiga take wankewa. Karfe 10 aka fara tafiya wurin crossing of the swords. Ba a son raina na je wurin ba saboda tsoron haɗuwa da mama nake ji. Shadda muka saka ni da besti, wato gawun mai masifar kyau. Duk inda na san idan mama ko Hamma za su ganni ban tsaya ba. Duk yadda besti ya yi da ni haka ya bar ni. Ana tashi a wurin muka bi motan anti Sa'ad da Hafsa kuma suka bi momi. Wannan ranar aka yi da yamma kuma za a yi buɗan kai. Ni duk hidimar ma yau ya hau kaina, gidanmu kawai nake son tafiya. Babu yadda na iya, haka muka shirya cikin siket da riga na atamfani da besti muka fita wurin. Muna zaune akan kujera wanda aka tsara wurin kamar za a yi walima. Duk yadda besti ta yi mu zauna a layin farko. Ki ne na ja ta layi na biyu muka zauna a haka amarya da ƙawayenta suka fito, shi ma ango da abokan shi suka iso wurin a tare.
Ango ne ya fara tashi ya buɗe fuskar amarya wanda ta sha ado da wani atamfan super wax mai stone a jiki. Bayan ya mata liƙi ya zauna. Sai ƴan uwa suka fara fitowa ɗaya bayan ɗaya suna musu liƙi. Gefen ango Yusuf ne zaune, shi yake tara mishi. Anti ce suka miƙe ita da Ummi na da Gwaggon Bauchi da Momi suka fita filin suka yi nasu. Murmushi Hamma yayi ƙasa ƙasa ya ce wa anti na gode. Murmushi kawai ta yi suka juya wurin zaman su, sannan ta ce Nafisa tashi ki ja wannan kuran ku je ku yi musu manne. Babu yadda na iya, haka muka tashi muka je wurin. Kamar zan faɗi nake ji, duk sai na ji skirt ɗin yana harɗe ni ba don komai ba sai dan tunda muka tashi idan Hamma yake kaina. Da ƙyar na isa inda suke. Buɗe jakana na yi na fara yi wa amarya gaba ɗaya, na kasa yi wa ango, bestie kawai take yi musu. Sai jin muryar Yusuf na yana cewa ƙawaye na kuna lafiya? Bestie ce kawai take iya amsa mishi da lafiya. Sai tarab na ji muryar shi ya sake cewa ke yar jaririyar ƙanwata ba za ki manna ango ba ne sai ya ƙare. Cikin fargaba da matsowa kusa da shi wanda gaba ɗaya turaren shi ya gauraye wurin, haka na daure ina manna mishi. Ƙasa ƙasa na ji ya ce min sai da kuɗin ya ƙare zaki ɗago kaina na yi na dube shi, amma abin mamaki baya kallo na. Muryar Yusuf na ji yana ce min baby da dare za mu yi sallama da kuka don gobe zan tafi kin ji. Daga kaina mishi alamun na ji, sannan na juya na yi wurin zaman mu. Shi ko Yusuf sai dariyan shi kawai yake yi saboda jin Hamma ya muntsine shi a cinyan shi da ƙarfi. Haka taron ya watse lafiya. Bayan mun yi sallan isha'i muna cin abinci, gida ya shigo ya ce ki yar ƙanwata ku je in ji abokin Hamma Umar ɗin nan, ina ga kun yi kasuwa fa. Yana faɗa yana dariyan shi iyanci. Ɗaukan abu a gefe na na yi na jefe shi, waye ƙanwarka ka ji min yaro. A falon su Hamma muka same shi a zaune, dukkan mu ƙasa muka zauna muna gaishe shi. Cikin sake fuska ya ce yake amsa mana. Shi ko Hamma banda danna wayan shi babu abin da yake yi. Muna gaishe shi ma ko kulawan bai yi ba, ballanta na ya amsa. Can sai ya tashi ya cikin bedroom ɗin shi, shi kuma Yusuf ya ci gaba da jan mu da hira. Ba a ɓata lokaci muka sake muna ta bashi amsan tambayar mu da yake yi. Labarin school bestie ke ta bashi, ni dai ban da murmushi babu abin da nake yi. Can sai yake tambayar mu waye saurayin mu. Dariya bestie ta yi ta ce ai ba mu gama school ba, kuma ba aure za mu yi yanzu ba sai mun girma. Juyowa yana dariya yana kallo na ce yar jaririyar biski ke fa wane ne saurayin naki? Rufe bakina ne ina dariya ce ni kan bani da shi. Dariya yake min ya ce to ki ce na yi kamu kenan. Ina kallon bestie ce bestie ina zaki bani kawarki? Tana dariya cikin farin ciki tace amma zaka jira sai ta girma fa, dan sai mun yi karatu, idan ka jira zan baka ita. Ta faɗa tana dariya ita ma. Rufe fuska na ne gaba ɗaya yana ta dariyan kunyan da nake ji, kuma haka kawai ya ji abin yana burge shi. Wato aron yarinya fa zai ba da ma'ana. Yana kallo na ya ce zan jira ta mana, amma sai ta amsa min da bakinta. Tambaya na suke yi babu ƙaƙƙauta, ni ko sai ƙurunƙushe kaina nake yi a cikin gyalena. Hamma ne ya fito kallon mu yake yi, ganin duk ba mu lura da shi ba ya ce ke zo nan. A tsorace na juya ina ganin shi. Tsawa ya raka min wanda ba ni kaɗai ba, hatta bestie sai da ta razana ta miƙe tsaye. Shi ko Yusuf ko gizo bai yi ba, kallon mu kawai yake yi yana murmushi. Da sauri na karasa kusa da shi na ce ga na Hamma. Lokaci ɗaya na ji ido na ya ji ko da hawaye. Kallo na yayi na wani lokaci sannan ya juya cikin ɗaki. Da sauri na bi shi. Ina shiga na ji ya jawo hannuna kamar zan fara ƙirjin shi, amma na daure na tsaya da kyau ina duban shi. Kallon ido na kawai yake, ya kasa furta komai sai ajiyan zuciya yake yi da sauri. Tun ya ce shi kika girma har kike biye wa maza su bata miki rayuwa, karatu zaki yi ko soyayya? Jijjiga mishi kaina kawai na yi na kasa magana, sannan na je na cewa ko kina so na faɗa wa abban ki aure kike so? Hawaye na ji ya zubo min akan fuska na. Kallon shi ne na ce ni fa na ce mishi karatu zan yi sai na girma na yi auren. Lokacin har na fara shashekan kuka. Ji na ya damƙe hannuna da ƙarfi yayi ƙasa da murya ya ce kina son shi ne? Ni fa ban girma ba, ban san ya ake yin son ba. Bai san lokacin da murmushi ya kubce mishi ba ya ce baki san yaya ake soyayya ba kuma kike yi da baba gana. Zaro ido na ina kallon shi nace shi ma fa ba mu soyayya, kawai bestin mu ne. Ƙara damƙe hannu na yi wanda har sai da na ji zafin hakan, sannan ya ce shi bai ce yana son ki ba. Yi kawai na iya ce mishi. Ajiyan zuciyar shi kawai na ji, sannan ya ce ki je ƙawarki ku je ku kwanta. Yusuf ƙarya yake yi, ba son ki yake yi ba, dan shi farar mace babba yake so, kin ga ke kuma yarinya ce, kuma ke ba fara ba ce. Daga mishi kaina na yi alamun na fahimce shi, sannan ya sake ni ya ce kada ki gaya wa kowa kin ji. To kawai na gaya mishi, sannan ya saki hannuna. Da sauri na juya na fita a ɗakin. Da sauri bestie ma ta biyo ni, ni ma bin su na yi na ji yaya ake ciki. To ma yi saurare, bari ku madakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.